Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci da sake kasancewa tare da mu. Sunana Zainab Sabiu Gabari nake karanto muku wannan littafi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Zainul Abidin.
Kashi na 13. Wani irin faɗuwar gaba ya tsinci kansa a ciki lokacin da ya yi tozali da gorar ruwan maganin da Ummati ta kafe da ido. Lokaci ɗaya ya yi saurin ɗago kansa, daidai nan idanuwansa da nata suka haɗu. Ganin fuskarta da alamun magana ya sanya shi mummunan faɗuwar gaba da saurin kauda idanuwansa. Ƙirjinsa na tsananta faɗuwa. Baba, barka da dawowa. Barkan gidai Ummati. Karatun ake ta yi ne? Inji dai kin ci abinci, kuma ba tuwo innarki ta yi ba. Duk a ruɗe ya yi maganar don ya kauda zatonsa na wurgo masa tambaya da yake ganin kamar tana da niyyar yi, duk da bai san irin tambayar ba. Sannan bai san daga ina ta samu gorar ruwan maganin ba. A iya saninsa, tunda ya bata maganin na ƙarshe, har yau Gimbiya bata ƙara neman sa don ya bata magani ta bawa Zainul Abidin ba. Zuciyarsa ta daɗe tana zarginta da abubuwa da dama, sai yau ya tabbatar da zargin da yake yi akan Gimbiya Rumana. Wato ta je ta bayan gida ta haɗa kai da yarinyar ta yi mata wayo, tana ba shi maganin nakasa bata sani ba. Kai, Gimbiya Rumana shaiɗaniyar gaske ce, tabbas ta saka ‘yarsa a tsaka mai wuya. Da ƙyar ya iya gyara zamansa a kan daddumar, ya zurfafa cikin tunani. Ummati tana zuba masa hira, bai ma san me take cewa ba. Sai tsinkayar muryar ta yayi da ƙarfi tana faɗin, "Baba, me ke damun ka ne wai? Ina ta maka magana kayi shiru." Ta yi maganar kamar za ta yi kuka. "Yi haƙuri ‘yar baba, kada ki yi kuka. Duk ban ji me kike cewa ba. Hankalina yana kan wannan labaran na rediyo da nake saurara. Me kike so ne, ‘yar baba?" Ta tuntsuro baki gaba cike da shagwaɓa. Ya shiga lallashinta yana ɗauke mata hankali da labari har ta soma jin bacci. Kwance yake kan gadonsa ya yi shiru yana tunani, ya rasa yadda aka yi hankalinsa ga baki ɗaya ya koma kan yarinyar da ba shi da tabbacin samunta. Shin yaya za a yi ya yi aure yana cikin wannan halin da ba shi da wani amfani ga ‘ya mace? Duk nacinsa, duk soyayyarsa da Ummati, ba zai taɓa aurenta ba. Don ba abu bane mai yiwuwa. Yana jin matuƙar ciwon kasancewarsa cikin wannan nakasar a rayuwa, amma ya gode Allah, wani ma ya fi shi jin jiki. Runtse idanuwansa ya buɗe su, ita ce take masa yawo a ƙwayar idanuwansa. Murmushinta, shagwaɓarta da kukanta, komi nata burge shi yake. Ya gama yadda da cewa son yarinyar yake yi, duk da bai san menene so ba. Tun bayan tashinsa har zuwa yanzu yake kwance a nakashe. Babban abin da yake masa yawo a rai bai wuce yadda yarinyar ke wahala da shi ba. Hatta maganin ita ke nemo masa, wanda iyayensa suka kasa nema masa magani a cewar su ciwonsa na asibiti ne. Baƙin ciki ne ya lulluɓe shi, ya shiga kaɗa kansa. Daidai nan aka turo ƙofar ɗakin haɗe da sallama. Ko da cikin duhu yake, wannan ƙamshin na mahaifiyarsa ne, wanda ya bambanta da na kowa a cikin wannan masarautar. "Zainul, baka yi bacci ba?" Ta yi maganar tana neman wajen zama. A gefen gadon ta zauna ta kamo hannunsa. Murmushi ya sauke, "Ammi, ban yi bacci ba, bana jin bacci. Tunani kawai nake yi." Shiru ta yi tana ƙare masa kallo. "Zainul, tunanin me kake da har zai hana ka bacci? Kana kallon yadda kake." Ta yi magana cike da damuwa tare da mai da hankalinta sosai ga ɗan nata. Tana murza hannunsa tana jiran ƙarin bayani. Da ƙyar ya iya motsa leɓɓansa ya soma magana a hankali. "Ammi, tunanin Ummati nake yi." Shi kansa bai san lokacin da wannan maganar ta fito daga bakinsa ba, wanda take ya yi shiru kamar an ɗauke wuta. Da sauri ta dube shi cike da mamaki da al'ajabi. "Ummati kuma Zainul kake tunaninta? Akan me kake tunanin nata?" Ta jewo masa tambaya a karo na biyu, maimakon ya bata amsa, sai kawai ya lumshe idanuwansa, fuskarsa ɗauke da murmushi, ya yi shiru. "Ka yi shiru, Zainul." Nan ma bai iya tanka mata ba, shirin da ya yi, idanuwansa kuma a buɗe suke, ba bacci yake yi ba. Mamaki ne da al'ajabi suka lulluɓe Gimbiya Bilkisu. Tabbas ta san watan wata rana sai hakan ta faru, don hakan ne kuwa to ɗan nata ya faɗa tsaka mai wuya, don babu yadda za a yi Ummati ta aure shi yana cikin wannan halin, ko ba ma hakan ba.
Mai martaba ba zai taɓa yarda ya aura masa 'yar da ba jinin sarauta ba. Biri ya yi kama da mutum, wato shi yasa yake tada hankalinsa idan har bata zo ba, ko kuma idan ta zo ta tafi. Ya yi ta kunci babu walwala, sai dai ya yi shiru. Ko da 'yan uwansa ne suka zo masa hira, baya kula su. Lallai Zannul ya ɗauko wa kansa abin da ba zai taɓa yiwuwa ba, don soyayyarsa da Ummati ba za ta taɓa yiwuwa ba. Gara ma ya cire ta a ransa, ya duba halin da yake ciki. Tunani sosai ta faɗa haɗe da tausayin ɗan nata. Tana nan zaune bata san bacci ya yi gaba da shi ba, sai da ta jiyo da niyyar masa magana ta ga idanuwansa a rufe yana sauke numfashi a hankali. Hannu ta sa ta shafa kansa zuwa fuskarsa, ta daɗe tana kallonsa, sannan ta tofe shi da addu'a ta lulluɓe shi ta fice ɗakin. Ummati, na ga kamar ana samun ci gaba akan magungunan nan da muke amsowa ko? Ta yi maganar tana murmushi. Gaban Ummati ya tsananta faɗuwa lokaci ɗaya ta tuna da irin wahalar da yake sha da zarar ta bashi maganin nan. Sannan ta lura duk lokacin da zai sha maganin ciwon shi ya fi tashi mai tsanani. Shin me hakan ke nufi? Ko da yake an ce idan mutum ya samu maganin waraka sai ciwo gabaki ɗaya ya tashi, sannan lokaci ɗaya kuma sai Allah ya kawo warakarsa. Sai ta sauke numfashi, murya na rawa ta ce, "Eh to, ana samun sauƙi ranki ya daɗe, amma idan ya sha maganin ciwonsa ya fi tashi sosai. Daga ni har ke sai mun yi haƙuri za mu samu nasara akan abin da muka sa a gaba. Domin mai maganin ya sanar min da irin aljanun da ke tare da shi, wuyar magani ne da su. Da zarar an yi magani sai su fara tashi suna wahalar da mutum, amma idan aka daure aka ci gaba da maganin da kansu za su gudu. Don haka ki kwantar da hankalinki, Allah dai ya ba mu nasara. Ga wannan." Ta ɗauko gorar ruwan maganin kamar koyaushe, yau kamar ma rubutu ne da tsaki-tsaki a ciki. Ta daɗe tana ƙarewa gorar kallo, zuciyarta na bugawa lokaci-lokaci. Tana son tuno inda ta san gorar ruwan maganin nan wanda ba su da bambanci, amma hakan ya faskara. Hakanan ta amshi gorar ta yi sallama da ita ta fice. Murmushin nasara Gimbiya ta yi ta ce a fili, "Ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Da sannu zan cimma buƙata ta akan kowane shege a cikin wannan masarautar." Ta janyo wayarta tana mai dialing wata namba tana murmushi. Ko da ta je da maganin, wasu wasun bashi maganin take ta yi, ga faɗuwar gaba da ta tsinci kanta a ciki. Da ta dubi gorar, sai hotonta ya yi ta yawo a idanuwanta, ta rasa inda ta santa. Da ƙyar ta shahada ta tsiyayo maganin a cikin kofi ɗan kaɗan, ba kamar yadda take bashi ya shanye duka ba. Ta fara bashi ta gani ko aljanun nasa za su tashi. Tausayi yake bata sosai, bata so ta bashi su tashi su wahalar da shi. Ta miƙa masa, babu musu ya karɓa ya shanye. Shi kansa fargabar shan maganin yake, don dai kawai kar ya yi mata musu ne, baya son ɓacin ranta, baya so ta ce tana ƙoƙarin taimakonsa yana gwasale ta, shi yasa. Ya rintse idanuwansa, wasu abubuwa na yi masa yawo a kai tamkar tsutsa. Ganin yadda yake yi yasa ta firgita, da sauri ta shiga tambayarsa ko lafiya. Kaɗa mata kai kawai yayi. Kusan minti 30 a hakan, ganin yana ƙoƙarin fita hayyacinsa ya sa ta saurin ciro MP ta kunna ta sa masa Suratul Baƙara a cikin kunnuwansa. Duk da hakan gabanta bai daina tsananin faɗuwa ba. Ta kafe sa da idanuwa, ko ƙiftawa ba ta yi. A hakan ta ga bacci ya ɗauke shi. Sassanyar ajiyar zuciya ta sauke, ta ɗauko gorar maganin tana kallon ta tamkar mai shirin gano wani abu. Ko me zuciyarta ta raya mata oho. Kawai ta miƙe tsaye tana jinjina kai a hankali, idanuwanta suna shirin kawo ruwa. "Gimbiya, me haɗinki da ni ne da ‘yar da na haifa kike da niyyar sai kin halaka mu hankalinki zai kwanta?" Wata uwar tsawa ta daka masa. "Kai sarkin dawaki, me kake nufi da kalmarka? Ka iya harshenka, zan sa a datse maka shi, don na lura kwanakin nan kana da son ka rinƙa jefa min maganganu marasa daɗi. Ka manta da wadda take gabanka? Ko ka manta da wacece Gimbiya Rumana matar Sarki Abdul Aziz? Ka mance da iko da mulki da izza irin tawa? Wadda cikin minti 10 zuwa 20 idan na yi niyya zan yi abin da sarki zai sa a rataye ka? Don haka ka iya kalamanka idan kana gabana, matar sarki nake." Ta mai da kanta gefe tana huci tamkar wata zakanya.
Ganin yadda take mazurai tana wura hanci ya sa hankalin Sarkin Dawaki tashi. Lokaci ƙanƙani ya nemi duk wata nutsuwarsa ya rasa. Ya rasa dalilin da ya sa wannan matar take amfani da mulki da kissa da tuku irin na mata akan kowa a masarautar nan. Babban tashin hankalinsa da damuwarsa bai wuce yadda sarki da Gimbiya Bilkisu da duk wasu ahali na gidan sarki da mutanen gari suka ɗauki soyayyar duniya suka ɗora mata, ba rashin sanin ko ita ɗin wace ce. Da sun san yadda take a wajensu, da tuni sun nemi tsari da sharrinta, dafinta ya fi dafin maciji. Gimbiya Rumana hawainiya ce mai rikida, duk yadda ta ga dama za ta rikidar maka, kuma cikin sekond da ba su wuce 30 ba duk buƙatar da ta zo maka da ita dole ka amince da ita, saboda sanin ilimin magana da sarrafa ta da wayo tsantsa da Allah ya bata. Sarkin Dawaki ta kira sunansa a kausashe wanda sai da hantar cikinsa ta kaɗa. Bata jira amsar ba ta ci gaba da magana. Ka bi ni a hankali, idan ba haka ba, daga kai har 'yar taka kuna cikin bala'i, don gab kuke da ku tsinci kanku a cikin rami an muku tambayoyi. Don da zarar asiri ya tonu, babu makawa sarki zai sa a kashe ku daga kai har 'yarka, kuma duk yadda ka so daga tona min asiri, ina da hanyoyi da dama da zan bi in kare kaina ba tare da na samu wata matsala ba. Don hakan ina mai baku shawara a wannan tafiyar babu bijirewa, sannan babu ƙin bin umarnin Gimbiya Rumana. Hakan tamkar wasa da rayuwarku ne. So mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto maka wannan labari. Sai ku kasance tare da ni domin ci gaba da karanto muku wannan labari na Zainul Abidin. Zainab nake cewa sai an ku.